إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah maɗaukaki ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi, lallai waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na ilimin littafin Qur'ani, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suke karɓan kuɗi ɗan kaɗan a dalilin haka. Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Waɗannan mutane babu abin da suke ci a cikin su face wuta. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, kuma Allah ba zai yi magana da su ba a ranar kiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Akwai abubuwa uku da za mu yi magana a kansu game da ita wannan aya ta suratul Baqara. Abu na farko, ita wannan ayan tana karantar da mu cewa miyagun malamai waɗanda suke ɓoye gaskiya suna samun mummunar makoma a ranar kiyama. Wannan shine babban darasi da Allah Maɗaukaki yake ba mu da ita wannan aya. Innal ladina yaktumuna ma anzala Allah, lalle waɗanda suke ɓoye ilimin da Allah ya saukar minal kitabi, wanda ya shafi littafi. A kowane littafin da Allah ya saukar, at-Taura ne ko al-Injil ko az-Zabur ko al-Qur'an, duk malamin da ya ɓoye wani ilimin da Allah ya saukar ya ƙi karantar da mutane, to wannan mutumin yana da mummunan makoma a ranar tashin kiyama. Allah shi kare mu. Malamai iri huɗu ne, miyagun malamai, Allah shi kare mu. Miyagun malamai masu ɓoye gaskiya iri huɗu ne. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa gafara, a tafsirinsa tafsirul Qur'an al-Karim, a mujallar na biyu shafi na 263 ya ce fannasu fi kitmani ma anzalallahu thalathatu aqsamin. Kashi uku na mutane game da ɓoye gaskiya, wato malamai da suke ɓoye gaskiya kashi uku baki ɗayansu suna da mummunan makoma a ranar tashin kiyama. Mutum uku cikin huɗu daga cikin malamai da suke ɓoye gaskiya, waɗannan mutane uku ɗin duka suna da mummunan makoma a kiyama. Mutum ɗaya ne kaɗai daga cikinsu yake samun kyakkyawar makoma. Wato miyagun malamai masu ɓoye gaskiya kashi huɗu ne. Kashi uku suna samun mummunan makoma. Al-qismul awwal, kashi na farko, man yaktumul ilma bukhlan bihi wa mana'a lintifa'in nasi bihi. Akwai mutumin da yake ɓoye ilimi, akwai malamin da yake ɓoye gaskiya saboda tsananin rowa, kuma bayi son mutane su amfana da wannan ilimin. Shi sam baya karantar da mutane addini, kuma yana da ilimin. To wannan malami in ya mutu yana cikin miyagun malamai masu samun mummunan makoma a kiyama. Mutumin da Allah ya bashi ilimi amma ya ki karantar da mutane komi, ta yiwu ma jama'a ba su san cewa yana da ilimin ba saboda tsananin rowa, baya karantar da mutane komi. To shi wannan mutumin yana samun mummunar makoma a kiyama. Wal qismu Thani, kashi na biyu, man yaktumul ilma wa la yubayyinuhu illa li garbin dunyawiyyin. Akwai kuma mutumin da Allah ya bashi ilimi, shi ilimin sa ɗin nan Baya amfani da shi saboda ya karantar da mutane addini. Yana amfani da wannan ilimin ne kawai don ya samu biyan buƙata ta duniya, min malin, ko dai ya samu dukiya, au jahin, ko ya samu wani matsayi, au ri'asatin, au gairi zalika, ko ya samu shugabanci. Baya karantar da mutane da wannan ilimin da Allah ya bashi. In kaga yayi karantarwa, to tabbata yayi karantar wannan ne da nufin ya samu duniya, ko ya samu kuɗi na cefane, ko ya karantar da mutane ne kawai saboda ya samu wani mukami ko ya samu wani matsayi. Amma in ka ɗauke waɗannan dalilai, ba zai karantar da kowa ba. Saboda haka shi iliminsa baki ɗaya tsantsa saboda duniya kawai yake amfani da shi. Allah shi mana kariya. Waɗannan mutane guda biyu makomarsu ba ta da kyau a ranar tashin kiyama. Wal qismu thalith, kashi na uku na miyagun malamai masu ɓoye gaskiya, shine man yaktumul ilma bukhlan bihi wa la yubayyinuhu illa li gardin dunyawiyyin. Akwai kuma malami, shi wannan malamin yana karantarwa babu shakka, yana wa'azi, yana karantar da mutane. To amma kuma idan aka samu wani dalili wanda a dalilin, wato a sababin haka zai iya samun dukiya ko ya samu matsayi, to yana iya ɓoye gaskiya. Amma ko da a ce ba a nemi ya ɓoye gaskiyan ba, shi yana karantar da mutane, duniya ta san malami ne, to amma fa akan ɗan sha kwana. In ya samu wata mafaka sai ya shige saboda ya ɗan samu biyan buƙata na duniya. To ana dai ƙoƙarin tsaye da sunna kuma ana faɗa da sunna kenan. Hanjin jimina. To shi ma wannan da waɗancan mutane biyu dukkan su makomarsu ba ta da kyau a kiyama. Fa yajma'u bainal amrayn wa hadha sharrul aqsami wa huwa al-mazkur. Wanda Allah ya ambata a cikin wannan ayan shine mutumin da gaba ɗaya baya karantarwa ɗin sam sam, illa kawai saboda ya samu duniya. In kaga ya buɗe baki yayi wa'azi ko ya karantar da mutane, yayi haka ne kawai domin duniya. Fa amma man katama, wanda ya zama shi gaba ɗaya bai karantar da mutane fa sam sam, ko kuma mutumin da yana karantar da mutane amma in aka samu wani dalili yakan ɗan ɓoye gaskiya. To shi wannan mun karanta ayat, mun yi fassaran ayar da Allah ya magana a kansa, aya ta 159 a baya, innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Karanta mana.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Mutumin da samsam baya karantar da mutane addini kuma yana da ilimin, da kuma mutumin da yana karantarwa ɗin amma kuma in aka samu wani dalili yakan ɓoye gaskiya. Waɗannan Allah ya yi bayanin su a aya ta 159 na suratul Baqara, innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na ayoyi masu bayani, suke ɓoye ilimi wanda cikinsa akwai shari'a, ba sa karantar da mutane gaskiya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, ulaika yal'anuhumullah. Waɗannan kam Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, ko masu tsinuwa sun tsine musu. Don haka duk wani malami da ya ɓoye gas ilimi baya karantar da mutane, to wannan mutumin tsinanne ne. Muhammad bin Salih Al-Utsaimin, Allah ya masa rahama, ya ce wa hadha yadullu ala anna kitmana ma anzala Allah min kaba'iriz zunubi. Wannan yana nuna cewa ala kulli halin ɓoye gaskiya yana cikin manyan zunubai. Yace wa amma alladhina yashtaruna bima anzala Allah min alkitabi thamanan qalila biduni kitmanin. Amma kamar malamai da suke karantarwa, mutum ne yana ƙoƙarin wa'azi, yana ƙoƙarin karantar da mutane, amma kuma yakan ɗan sha kwana. Shi wannan Iliminsa dama don duniya ne. Allah ya yi maganarsa a suratu Hudu, ya ce man kana yuridul hayata dunya.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Babu shakka akwai malaman da su iliminsu suna iya amfani da shi don su nemi duniya. Za ka ji mutum ya shahara, ana wane ne, duk ƙasa ta san shi, to sai ya yi amfani da wannan matsayin ya ɓoye gaskiya. Masu mulki sukan yi amfani da ire-iren waɗannan mutane masu shahara, saboda an san talakawa suna da yarda da malamansu ko sai a yi ƙoƙari a sa wannan malamin ya ba da wata fatawa da ta dace da son zuciyar shugabanni. Da zaran malam ya faɗa shi kenan an gama. Shi dama jahili da malami ya dogara. Ga wannan malami duniya ta san shi, da an kira sunansa kowa ya sani. To masu mulki sukan yi amfani da irin waɗannan malaman idan suna so su murɗa wani hukunci na Allah ko suna so su canza wata doka saboda son zuciya, sai a nemi irin waɗannan malaman su ba da fatawa da ta dace da son zuciyar shugabanni. Da zaran malamin ya faɗa shi kenan, sai an yi da gaske kafin a gamsar da talakawa cewa abin da wancan malami fa ya faɗa ba gaskiya ba ne. Sai an yi da gaske, saboda tuni malamin ya riga ya shahara, duniya ta san shi. In ya canza mahallin fari ya kai shi wajen baki, sai a ce bakin ne. La hawla wala quwwata illa billah. Allah shi samu gama lafiya. Allah ya ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, wanda ya kasance shi nufinsa shine ya samu rayuwar duniya da adonta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, to za mu cika musu sakamakon ayyukansu a duniya. Ba dai dama wa'azinsa saboda duniya ba ne, to za a bashi duniya. Wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a hana musu komai ba. Me Allah ya ce game da kiyamar su? Ulaika alladhina
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa nar, waɗannan malaman a lahira fa ba su da komai face wutar jahannama. Sun gama cin lahiran su tun a duniya. Wa habita ma sana'u fiha, kuma duk abin da suka yi a duniya ya riga ya ɓaci. Wa'azin da yayi tai karantar da mutane da duk yayi aikin banza ne, saboda duniya ce a zuciyarsa, Allah kuma ya riga ya bashi. Wa batilun ma kanu ya'maluna, kuma abin da suka kasance suna aikatawa tuni ya ɓaci. Babu wanda ya tsira sai wanda ya bar duniyar nan tare da imani. Ya Allah ka samu cika da imani. Dr. Sa'id Hussein Al-Affani, wani malami fitaccen malami a wannan zamanin, a littafinsa Aljaza'u min jinsil amal, a mujallar na biyu shafi na 362, ya ce hadha an-naw'u min al-bai'i wash-shira'i fi ad-din amun fi ru'asa'i zalimin min jami'il umam. Kun ga wannan ciniki a tsakanin miyagun malamai da shugabanni abu ne da ɗaɗɗe, abu ne da ɗaɗɗan gaske tsawon tarihin ɗan adam. A tsakanin miyagun malamai da kuma fanɗararrun shugabanni suna irin wannan ciniki. Annabawa sun yi fama da miyagun shugabanni, haka nan bayan annabawan malaman sunna a kowane zamani suna faɗa da miyagun shugabanni. To irin wannan ciniki fa yana aukuwa a kowane zamani kuma a kowace ƙasa. Miyagun shugabanni suna ƙoƙari su saka miyagun malamai su canza dokokin Allah ta yadda zai dace da manufofinsu. Don haka malamai wajibi ne su yi hattara. Kuma har yanzu yana aukuwa ya ku ‘yan uwa, ƙasashen duniya sun ɗauki wannan a matsayin wata hanya na yaɗa farfaganda. Ƙasashen duniya yana cikin siyasar duniya a yanzu a yi amfani da ilimi saboda a canza tunanin mutane. Idan ku za a yi amfani da ilimi don a canza tunanin mutane, dole a haɗa da malamai ko?
Idan ana so a canza wata doka a Najeriya, an tabbata musulman Najeriya suna da ban gaskiya ga wasu malamai, sai a bi waɗannan malaman a yi tsada da su, za a ba su zunzurutun kuɗi saboda su canza wata doka ta Allah. Abinda ake so da su kawai su ba da wata fatawa, shikenan malamin zai yi ƙoƙari ya ɗebo hadisai marasa kyau, ya ɗebo ƙarerake, ya gwamutsa, ya ce to wannan doka fa ga yadda take, ai ta yi da shi, kai baka san gaskiyar abin ba. Tuni an riga an yi ciniki da wannan malamin. Kana ganin yadda journalist suke yi, mutum ya rubuta write up, kamar yadda aka san cewa duniya tana yarda da jarida, don akwai wanda kullum sai ya karanta jarida ₦100 kullum. Kafin ya karanta alam tara zuwa nasi akan ɗauki kwana 7. In kaga ya karanta surar Qur'ani sai a sallah, wannan ya zama dole. Amma jarida kullum yana da shi, ana kawo masa ko bai nema ba. Saboda haka an tabbata duniya ta yarda da jarida, to ma'aikata journalist, yan jarida ɗin nan su sun sani, sai a yi amfani da su. Mutum ya rubuta wata magana, idan ya rubuta wannan magana shikenan a yayata ta a duniya, da zaran wani ya gani to shi fa allambaran maganar da ya ganin nan gaskiya ne. To haka nan tsawon tarihin musulunci akwai miyagun malamai da suka rubuta littattafai saboda bin son zuciyan wasu shugabanni. Don haka dole sai ka yi hattara game da littattafan da zaka karanta ka tsira da aƙidanka. Akwai wani malami da ake kiransa Mashhur bin Hassan, fitaccen malami ne a wannan zamanin a yanzu haka. Ya rubuta wani littafi, littafin nasa ya rubuta sunayen littafan da dukkan wani musulmi zai hattara game da su ne. Sunan littafin nashi Kutubun Hazzara min ulama. Ga sunayen wasu littattafai fa, waɗannan sunayen littattafai malamai na sunna sun yi gargaɗi mutane su yi hattara game da su. Littafin sunaye ne na miyagun littattafai kawai ya rubuta, sunayensu ne kawai wannan littafin ya kunsa. Duk inda ka ga littafi da wannan suna kai hattara, kar ka karanta shi, saboda an yi amfani da wannan malamin ne, an sayi tunaninsa ya rubuta wannan littafin don ya ɓata sunnar Manzon Allah. Da yawa kuma waɗannan littattafai suna nan muna ta'ammuli da su. Wallahi akwai littafin da yanzu in ka ce jama'a ku bar amfani da shi, wani sai ya kafurta ka, saboda shi allambaran yana ganin wannan littafin gaskiya ne 100%, alhali bai sani ba malamin da ya rubuta littafin ya saka son zuciya. Shedan yana amfani da ire-iren waɗannan mutane yana faɗa da sunnar Manzon Allah. Don haka malami in ya lalace yana da haɗari a cikin al'umma, wallahi yana da haɗari. A yanzu haka ƙasashen duniya, Amurka da sauransu, sukan yi amfani da miyagun malamai su sa su su yi rubuce-rubuce na ɓatanci ga addinin musulunci, kuma waɗannan littafan su yi kasuwa a duniya da tunanin su ɓata, wato za su ɓata tarbiyya ko za su shigar da shubuha, rikita-rikita a cikin zukatan musulmai. Allah shi mana garkuwa. Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa Tafsirul Manar a juz'i na 10 shafi na 102 yake cewa allazina yukhuna ma'anahu bi ta'wilihi, waɗannan mutane idan an saye su sai su ɓoye ma'anar addini, su canza ma'anan, su bashi wata fassara, aw tahrifihi aw wad'i ghairihi fi mawdu'ihi bi ra'yihim, ko su kawo wata magana su aje a mahallin wannan, su ɗauko tunaninsu wa ijtihadihim da ƙoƙarinsu na fahimta su shigar cikin addini. Wa yastabdiluna bima yaktumunahu thamanan qalila, suna karɓan ɗan kuɗi kaɗan a dalilin wannan aikin da suke yi min mata'i duniya, na jin daɗin duniya alfani wanda zai ƙare, kan rashawa, wannan kamar cin hanci ne ake bawa malami, wal ju'li alal fatawa al batila, a bashi lada ya kirkiro wata fatawa wadda take ƙarya ce saboda faɗa da sunna, wa ghairi zalika min al manafi'il mu'aqqata. Don haka Allah ya mana gargaɗi a cikin wannan aya, ya tabbatar mana cewa duka wani malami da yake ɓoye gaskiya makomarsa ba ta da kyau a ranar tashin kiyama.
A suratu Ala Imran aya ta 77 akwai aya da ta yi kama da wannan wanda take mana bayanin yadda Yahudawa suke. Innal ladina yashtaruna bi ahdillah.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Wato asali wannan ciniki a tsakanin miyagun shugabanni da miyagun malamai ɗabi'a ce ta Yahudawa. Asali Yahudawa ne aka sani suna ɓoye gaskiya. To amma ya bi kowace al'umma kamar yadda Abu Hayyan ya faɗa a cikin tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit. Innal ladina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila. Lalle waɗanda suke amsar ɗan kuɗi kaɗan su warware alkawarin da suka yi ma Allah, su warware rantsuwan da suka yi ma Allah. Yahudawa su suka yi haka nan, saboda sun yi alkawari idan Allah ya turo Annabi Muhammad babu shakka za su bi shi, sun yi rantsuwa, amma saboda son duniya suka warware wannan rantsuwan. To duk malamin da ya yi koyi da Yahudawa ya ɓoye gaskiya saboda son zuciya, wannan mutumin la khalaqa lahum fil akhirah, Allah ya ce irin su ba su da rabo a kiyama. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai yi magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim, ba zai ma kalle su ba yawmal qiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, don haka suna da azaba mai radadi. Ukuba tana da yawa, ba su da rabo a kiyama, Allah bai magana da su, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, ga kuma azaba da take jira su. Malami in ya lalace yana cikin mutanen da suka fi samun makoma mafi muni. Shi yasa wani malami yake cewa wa hal afsada ad-dina illa al-muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. To akwai wanda ya bata addini ne in banda mutum uku? In ji malamin. Ai mutane uku ne suka bata addini. Na farko sarakuna, shugabanni, na biyu miyagun malamai, sai na uku masu ƙoƙarin ibada daga cikin musulmai ko da ba su da ilimi, su ne ar-ruhban. Nan da zarar an ga mutum yana kulawa da ibada sai a ɗauke shi waliyi ne. Shi kuma ganin an ɗauke shi waliyi ne shikenan sai ya shashance. Mutane uku ɗin nan su suka lalata duniya, su suka ɓata addini. Domin haka malaman sunna na farko ba sa sakaci ta wajen riko da sunnar Annabi Muhammad. Malaman sunna da zaran sun fahimci akwai abin da shugaba bai so, to wannan abin kuma shi suke so. Saboda sun gane in ba su kula da kyau ba ta wannan gaban ne shugaban zai yi ƙoƙari ya halaka su. Da zaran malamai sun gane ga gefen da shugabanni ba su so, to wannan gefen suke rikewa da kyau. Ka duba tafsirin Imam Malik, Allah ya ji kansa, shafi na 81. Labarin yana cikin Addibaj na Ibn Farahun a mujallar na farko shafi na 127. Wani tabi'i da ake kiransa Ya'ishu bin Hisham, Ya'ishu bin Hisham, wani almajirin Imam Malik kai, Allah ya ji kansa, ya ba da labarin al-Imam Malik, ya ce kuntu inda Malikin, wata rana ina zaune gurin Imam Malik. Al-Imam Malik bin Anas, Allah ya ji kansa, yana cikin manyan malaman sunna, har ma ana jingina mazhaba guda gare shi, mazhaba ta al-Malikiyya. Babban malami ne na sunna a tarihin musulunci, Allah ya masa gafara. Ya'ish bin Hisham ya ce wata rana ina zaune a wajen al-Imam Malik, iz ata Rasulur Rashid, sai ga wani jakada ya taho daga shugaban duniya a wannan zamanin, shine Harun Rashid. Harun Rashid ɗin nan a wannan lokaci shine mutumin da ya fi ƙarfi a duk duniya, kamar yadda yanzu zaka ɗauka Amurka ta fi ƙarfi ko? To a zamanin al-Imam Malik a wannan lokacin Harun Rashid shine sarkin da ya fi ƙarfi a duniya kaf, shine shugaban musulmai. Sai gashi ya aiko wasiƙa daga ƙasar Sham, an turo wasiƙa zuwa Madina wajen al-Imam Malik bin Anas. Mai wasiƙar ta ƙunsa da aka karanta sai aka tarar da wasiƙan ta ƙunshi yanhahu an yuhaddisa bi hadisi Muawiya fi Safarjal. Akwai wani ɗan ice da ake kiransa as-Safarjal, da turanci ana kiransa quince, dangin fiya.
Wani ɗan ice ne mai ƙamshi wanda ake samun sa ƙasashen gabas. To akwai wani hadisi wanda aka ce Mu'awiya ya samu wata falala a dalilin wannan ɗan ice ɗin, cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin magana wadda ta shafi take nuna falalan Mu'awiya bin Abi Sufyan. Kun sani Mu'awiya yana cikin sahabban Annabi Muhammad. To wannan hadisin yana cikin hadisan da suke nuna falalan Mu'awiya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Sai shi Harun Rashid ya aika wa al-Imam Malik takarda zuwa Madina, yanhahu an yuhaddisa bi hadisi Mu'awiya fi Safarjal. Takardan ta ƙunshi doka kada Imam Malik ya sake karantar da mutane wannan hadisin da yake magana akan wannan ɗan ice din a Safarjal, tunda har yana gwada falalan Muawiya bin Abi Sufyan daga cikin sahabban manzon Allah. Al-Imam Malik yana buɗe wasiƙar da ɗan sako ya kawo daga shugaban duniya, ya karanta: daga yau kar in sake jin ka karantar da mutane wannan hadisin. Al-Imam Malik yana gama karanta wasiƙar sai ya karanta wannan aya ta suratul Baqara: innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Al-Imam Malik ya ce Allah ya ce waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi, suka ɓoye ilimin da yake cikin littafi, suna karɓan ɗan kuɗi kaɗan a dalilin haka, waɗannan ba abin da suke ci face wuta. Kuma a ranar kiyama Allah ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Sai ya ce wallahi, yana gaya ma ɗan saƙon, na rantse maka da Allah, la ukhbiranna biha fi hadhihi al-ghurfati, a nan ɗakin da muke zaune a gabanka zan karantar da mutane wannan hadisin da shugaban ya hana a karantar. Zauna ka saurara, ka zauna ka saurara. Wanda fa a sai miƙe ya hau kujera ya zauna. Almajirai ko kowa ya matso da alƙalami, ya ce haddasana Nafi'u an Ibn Umar, Nafi'u ya ba mu labari daga Abdullahi dan Umar, kuntu inda Rasulillah, na kasance a wajen manzon Allah, fa uhdiya ilaihi safarjal. Abdullahi bin Umar ya ce muna zaune da Annabi sai gashi an kawo masa kyautan wani ɗan ice da ake kiransa safarjal. Yana gaya ma almajirai kuma kowa sai yana rubutawa. Kaga shugaba ya tsokano karatun. Fa a'ata ashabahu wahida wahida, sai manzon Allah ya ɗauki wannan ɗan icen ya raba masa habbansa, kowa aka bashi ɗaɗɗaya. Amma da aka zo kan Muawiya, wa a'ata Muawiya ta salasa safarjatin, ya bashi safarjal guda uku. Ya ba ma kowane sahabi safarjal guda ɗaya, amma da ya zo kan Muawiya, wa a'ata Muawiya ta salasa safarjalatin, ya bashi safarjal guda uku. Kun ga wannan hadisin yana nuna falalan Muawiya kenan ko? Wa qala, bayan Annabi ya ba wa Muawiya safarjal ɗin nan, sannan sai Annabi ya ce masa ilqini bihinna fil jannati, kai ƙoƙari ka haɗu da ni da waɗannan safarjal din a gidan aljanna. Abinda shi Harun Rashid bai so ya ji kenan a ƙarshe, saboda Annabi ya ce wa Muawiya mu haɗu da kai kana riƙe da waɗannan ‘'ya'yan itatuwa a gidan aljanna, wanda yana nuna cewa Muawiya kenan zai shiga aljanna ko? Ku duba yadda malaman farko suke ƙoƙarin faɗin gaskiya, matuƙar ma sun fahimci shugabanni ba su ƙaunarsa, to nan lokacin ne suke zage damtse sun faɗa. Saboda ta wannan hanya ne shaiɗan yake amfani da malamai ya faɗa da sunnar Annabi Muhammad. Me ya zatonka da a ce malaman farko sun bi son zuciyan shugabanninsu, sun ɓoye wasu nau'uka na gaskiya daga karantarwar manzon Allah tsawon shekara 1400 da suka wuce zuwa yau, da musuluncin ka kasa gane gaskiyansa daga ƙaryansa, saboda an shigar da barna, amma malaman sunna sun ƙi yarda. Da zaran sun fahimci ga wata gaban da shugaba bai so a yi karantarwa a kai, to wannan gaba suke riƙewa da kyau. Almajirin al'imamu Malik da ake kiransa Ibnul Qasim, Allah ya ji kansa, ya ce wallahi Malik yana da tsananin kulawa da faɗan gaskiya. Malik, in ji almajirinsa, ya ce kunna idza wadda'ana Malikan, ko da ziyara muka kawo ma al'imamu Malik, idan ya raka mu a lokacin da za mu rabu, ga kalmar da yake faɗa mana: wattaqullaha wanshuru hadhal ilma wa allimuhu wa la taktumuhu. Har idan muka ziyarci al'imamu Malik, to kafin mu rabu ga wasiyar da yake mana mu almajiransa, yana ce mana ku ji tsoron Allah game da wannan ilimin, Ku yaɗa wannan ilimin, ku karantar da mutane wannan ilimin, kar ku yadda ku ɓoye shi. Wasiyar al-Imam Malik kenan ga almajiransa. Darasi na farko da ita wannan aya take karantar da mu shine malamai da suke ɓoye gaskiya suna cikin mutane da suka fi samun mafi munin makoma a ranar kiyama. Allah shi kare mu. Darasi na biyu, wannan ayar a cikinta akwai wata mushkila. Allah Maɗaukaki ya ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama. A ranar kiyama waɗannan malamai da suka ɓoye gaskiya Allah ba zai magana da su ba, saboda tsananin fushi a kansu. To wannan yana nuna cewa kenan Allah bai magana da ‘yan wuta, domin a suratul mu'minuna Allah ya tabbatar mana cewa yana magana da ‘yan wuta, ga kuma wannan ayar Allah ya ce wala yukallimuhum. A suratul mu'minuna aya ta 103 Allah ya ba mu labarin yadda al'amarin zai auku tsakaninsa da ‘yan wuta. Fa idza nufiqa fi suri.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufiqa fi suri, idan aka yi busa cikin ƙaho, babu shakka ƙahon nan ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad. Idan aka yi busa a cikin ƙaho fala an saba bainahum, daga wannan lokacin dangantaka ba ta tasiri a tsakanin mutane. Dangantaka ta ɗa a tsakanin ɗa da uba, ko tsakanin wa da ƙani, ko tsakanin shugaba da talaka, ko tsakanin mai kuɗi da leburansa, duk wannan dangantakan ta ƙare da zaran an yi busa cikin ƙaho. Jama'a sun zama ɗaya. Wala ya tasa'aluna, ba su ma yin tambaya a game da abin da ya shafi dangantaka din. Ba za ka samu ɗa yana tambayan ina babana ba, ko kuma ƙani yana tambayan ina wa, ko lebura yana tambayan ina mai kuɗin nan, ko talaka yana tambayan inda shugabansa ya shiga. Babu mai tambaya abin da ya shafi wata alaƙa ta duniya, saboda ta ƙare kenan. Faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Faman saqulat mawazinuhu, iyaka kawai aikinka. Tsira tana tattare da aikin da ka gabatar a duniya. Tsirarka a lahira bata ta'allaka da kai ɗan wane ne ko ɗan ƙasa kaza ba, ko kana da jinin wane a jikinka. Babu wannan tattare da tsira a ranar tashin kiyama. Tsira ta ta'allaka ne kawai da aikinka. Faman sakulat mawazinuhu, wanda aka ɗebi ayyukansa aka gwada nauyinsu suka yi nauyi, sikelinsa na alheri ya rinjaya, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan suke tsira, Allah ka samu ne. Wa man khaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma sikelin ayyukansa na alheri yayi sako-sako, wato sharri ya rinjaye alheri, Allah shi kare mu. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne mutanen da suka yi hasarar rayukansu. Babban asara kenan, mutum yayi asarar ransa don mako masa wuta ne. Fi jahannama khaliduna, suna masu dawwama a cikin wutar jahannama. Talfahu wujuhahum an-nar.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Allah maɗaukaki ya ce wuta tana babbake fuskokinsu a ranar tashin kiyama idan an sa su a cikin wutar jahannama. Wa hum fiha kalihuna, sannan a cikin ta wutan ta cinye naman fuskokinsu, in ka dubi kawunan su baka gani komai sai kashi. Taqallasat shafahuhum an asnanihim, wutan ta cinye fatun leɓe na ‘yan wuta, don haka nan bakunan suna yankwane, suna da mummunan siffa, Allah shi kare mu. Alam takun ayati.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
To kaji Allah yana magana da ‘yan wuta ɗin bayan an riga an sa ‘yan wuta a cikin wuta. Ya Ubangiji Allah ka sa ba ma cikin su. Allah yana magana da su a suratul mu'minun kenan. Yana ce musu alam takun ayati tutla alaikum, ashe ayoyi na ba su kasance ana karanta muku su ba a duniya, fa kuntum biha tukazibuna, sai kuna ƙaryata waɗannan ayoyin, ko za ku ce ba ku taɓa jin wa'azi ba ne?
Malamai sun yi ta karantar da ku, suna muku wa'azi, a karanta muku aya na a fassara, sai ku ƙaryata. Wani amsa suke bayarwa?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
To sun tabbatar da cewa abin da Allah ya tambaye su ɗin nan gaskiya ne, malamai sun yi wa'azi sun kuma ji. Don haka ba hali su ƙaryata. Ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, rashin sa'an mu dai shine kawai rinjaye mu. Rashin sa'a, don akwai sa'a a zaman duniya, akwai rashin sa'a. To mu dai zaman duniyar dai ba mu samu sa'a ba ne. Wannan abu shi ya rinjaye mu, kunna qauman dali, a taƙaice dai mun zan mutane ne batattu kawai. Me suke cewa a gaba?
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Don ka tabbata magana da Allah suke yi, wannan magana Allah yake yin ta da ‘yan wutan. Sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, kaga kai tsaye suna magana ne da Allah ko, akhrijna min haka, fitar da mu daga wannan wuta. Fa in udna, in har muka sake abin da muka yi da, fa inna zalimuna, to lalle mun tabbata azzalimai. A fitar da mu a maishe mu duniya mu sake gyara aiki. Me Allah yake cewa?
قال اخسأوا فيها ولا تكلمون.
Qala khsa'u fiha, sai Allah ya ce ku daɗa nisanta cikin wutan jahannama, wala tukallimuna, kar ku sake magana da ni. Je maganar amai da ku duniya ne, wannan magana ba ta da amfani. Innahu kana fariqun min ibadi.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Innahu kana fariqun min ibadi, ai da can akwai wani sashi na bayina musulmai sun kasance a garin naku suna wa'azi, suna riƙe da addini na, yaquluna, har ma suna addu'a suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, faghfir lana, kai mana gafara, warhamna, kai mana jin kai, wa anta khairur rahimin, kai ne mafificin masu jin kai. Fattakastumuhum sukhriya.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Fattakhastumuhum sukhriyan, sai kuka riƙe su abin ba'a. Waɗannan bayin nawa da suka riƙe addini sau da kafa, sai kuka riƙe su su ne abin izgili, abin ba'a. Da an gan shi sai a ce fundamentalist, ka gan shi sun hana a zauna lafiya, ko ya dangala wandonsa ko ya bar gemu, oh ka gani wai shi riko da sunna. Hatta an saukun zikiri, wannan izgilin da kuke yi da bayina har yasa kuka manta tunani, kuka manta za ku mutu, za ku haɗu da ni. Wa kuntum minhum tabhakuna, har ma in kun ga bayina ɗin nan masu riƙe da addini kuna musu dariya, dariya kuke musu. Duk wanda ya riƙe addini da ya wuce sai a masa dariya, ka gan shi. To me Allah yake cewa?
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Inni jazaituhum al-yawma, to waɗannan dai da kuke ta izgili da su sun bar gemu, a'a suna kulawa da addini, don yanzu haka akwai wanda bai ajiye gemu saboda gudun zargi da ake wa jama'a. To yau kuwa na saka musu inna annahum humul faizun, su ne masu rabo a wannan rana. Sai an gaya ma yan wuta wannan magana. Kala, sai Allah ya tambaye su.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Kala kam labistum fil ardi adada sinin, sai Allah ya tambaye su, shin wai zaman da kuka yi a duniya shekaru nawa ne? Zaman da kuka yi a duniya shekaru nawa ne? Qalu labisna yawman.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Qalu, sai su ce labisna yawman aw ba'da yawmin, ai zaman da muka yi a duniya kwana ɗaya ne ko ma sashin kwana guda, bai ma kai kwana ɗayan ba. Wannan shi yake nuna maka cewa ba daga shigan su wuta ne Allah ya musu tambayan nan ba. Sun daɗe a wuta sannan Allah ya magana da su, shine ya tambaye su, to da zaman da kuka yi daga ranar da aka shigar da ku wutan nan zuwa yanzu da nake magana da ku, da kuma rayuwar da kuka yi a duniya, wanne ne, wace rayuwar ce ta fi tsawo? Wajen ce ai rayuwa ta duniya kamar kwana ɗaya muka yi in an kwatanta da ɗan zaman da suka yi a wannan wuta ta jahannama. La haula wala quwwata illa billah. Fas'al al-adina, a tambaye masu lissafi, wato su adadin shekaru ma ya bace musu.
Qala, sai Allah ya ce, illa bistu.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم لا تعلمون.
Ta'lamun. Qala, sai Allah ya ce, in labistum illa qalila, ai zaman da kuka yi a duniya ba kawai ba face dan kaɗan, shekarun ba su da yawa. To shekarun da kai a duniya kaf tsanani ya kai 70 ko 80, in an yi da yawa ya kai 100 ko? To tsayuwan da za a yi a filin hisabi kafin a yi hisabin tukun mutum ya san makomansa shekara 40,000 ne. To haka ba a lissafin ma shekarun da kai a duniya. To haka jama'a, in Allah ya ba mu dama mu tsaya mu yi amfani da wannan dama tun ba ta kubuce mana ba. Allah ya ce illa bistum illa qalila, zaman da kuka yi ba komai ba ne face dan kadan, law annakum kuntum ta'lamun, da dai kun kasance kuna sane, da kun kula da addini. Sai Allah ya tambaye su, afa hasibtum?
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Afa hasibtum, ashe tsammani kuke, annama khalaqnakum abasa, mu halice ku ne kawai don wasa, wato kun zo duniya ne by chance haka, by circumstances, babu wani wanda ya halicce ku, kawai larura ta kawo ku. Don kafiri abin da yake tunawa kenan, shi ganinsa babu wani wanda ya halicce shi, koko an kawo shi duniya ne don ya yi sharholiya, ya miƙe kafansa ya ji daɗi. Wa annakum ilaina la turja'un, har ma kuna tamanin ba za a mai da ku ba in gare mu. Fata'ala Allahul malikul haq.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Fata'ala Allahul malikul haq, ɗaukaka ta tabbata ga Allah masarauci na gaskiya. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta face shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi kuma mai karimci. Babu wani mutumin da Allah ya halicce shi a duniyan nan da wata manufa illa kawai don ya bauta ma Allah. Duk wanda ka gan shi a duniyan nan an halicce shi ne don ibada. To kun ga wannan magana da muka karanta dai tana tabbatar mana cewa Allah yana magana da 'yan wuta. A bayan an sa su a cikin wuta Allah yana magana da su. Sai gashi a waccan aya da muka karanta Allah ya ce wala yukallimuhumullahu, su Allah ba zai magana da su ba. Muhammadul Amin Ash-Shinkiti da cikin Dafu Ihamil Idtirab shafi na 33 ya ce wal jawabu an hadha amrayni. Amsar da malamai suke bayarwa kashi biyu ne. Na farko, wanda shine gaskiya, innal kalama allazi nafallahu annahu yukallimuhum bihi huwa al-kalamu allazi fihi khairun. Wato da aka ce Allah ba zai yi magana da malamai da suka ɓoye gaskiya ba idan an sa su a wuta, ba wai Allah ba zai magana da su ba ne, ana nufin magana da cikinta akwai alheri, ba Allah ba zai magana da su akan irin wannan salo ba. Babu shakka Allah zai magana da ‘yan wuta, amma ba magana ta alheri ba. Wa amma tawbihu wa taqri'u wal ihana, magana wadda take na tsawatarwa wato da kuma abin nan azaba da sauransu, ita wannan maganar Allah zai yi da su. Fa kalamu lahum min jinsi azabihi lahum, maganar da Allah zai musu a wutar jahannama ɗin nan magana ce wadda ita ma kanta wani nau'i ne na azaba gare su. Magana ta kirki wadda za ta haifar musu da alheri, ita wannan maganar Allah ba zai yi da su ba. Amma magana wadda take na tsawatarwa Allah zai yi da ‘yan wuta. Walam yuqsad bin nafi fi qawlihi wala yukallimuhum, ba wai da aka ce Allah ba zai yi magana da su ba ana nufin sam sam Allah baya magana da ‘yan wuta ne, ba haka ba ne. Wannan ita ce fahimtar malaman sunna na farko, kuma ita ce gaskiya. Allah yana magana da ‘yan wuta, amma magana da yake da su ba irin magana da yake da ‘yan aljanna ba ce. Magana da yake da ‘yan wuta magana ce wadda ƙarshen ta daɗa azaba za a musu da zarar an gama ta. Magana da Allah yake da ‘yan aljanna kuwa bayan an gama ta ƙarin ni'ima suke samu. Alal misali, bayan ‘yan aljanna sun shiga aljanna Allah zai yi magana da su. Idan ya yi magana da su a ƙarshenta Allah zai tambaye su ya ce kun yarda da abin da na baku? Sai su ce mun yarda. Sai ya ce to zan muku ƙari. Akwai ƙarin da za a mana? Sai Allah ya ce ƙwarai, daga yau ba na sake yin fushi da ku har abada. To jin wannan maganar wato wani nau'i ne na ni'ima wanda ya fi aljannar daɗi. Tunda kasancewa ba abin da za ka yi ka fusatar da Ubangiji, kenan babu azaba a kanka har abada. To su kuma ‘yan wuta bayan an yi magana da su an gama, sai Allah ya ce ikhsa'u fiha, ku daɗa zurfafa a cikin wutan jahannama, wala tukallimuna, kar ku sake magana da ni.
Ashe kun ga ƙarshen magana da ake da ‘yan wuta azaba ce, ƙarshen magana da ake da ‘yan aljanna kuma ni'ima ne. Don haka Allah yana magana da ‘yan wuta, amma ba maganar da a ƙarshen ta za a samu alheri ba, sai dai maganar da a ƙarshen ta za a samu sharri. Allah shi kare mu. Fasara ta biyu, wasu malamai kuma na sunna suke cewa eh, kamar yadda Allah ya faɗa wala yukallimuhum, Allah ba zai magana da ‘yan wuta ba, haka din ne, Allah ba zai magana da ‘yan wuta ba. Sai aka ce to ga wannan bayani da muka samu a suratul mu'minun. Sai suka ce eh, Allah yana magana ne da ‘yan wuta, inna ma tukallimuhum mala'ikatu bi iznihi, wato mala'iku ne suke magana da ‘yan wuta din da izinin Allah, amma ba shi kansa Allah ne yake magana da su ba. Kowace fahimta ta inganta, amma waccan fahimta ita ce gaskiya. Allah shi samu gani. Matsala ta uku da take cikin wannan aya, Allah ya ce miyagun malamai da suka ɓoye gaskiya wala yuzakihim, ba zai tsarkake su ba. Me ake nufi da tsarkakewa ɗin nan ne? Yaya ake tsarkake mutane a ranar tashin kiyama? Muhammad bin Salih al-Usaimin ana ta tafsirin ya ce inna yawmal qiyamati yuzakka fihi al-insan, babu shakka a ranar tashin kiyama ana tsarkake wasu mutane, Allah ka sa muna ciki. Wa zalika bi sana'il qawli wa sana'il fi'li, yana zuwa ta hanyoyi kashi biyu. Ana tsarkake wasu mutane ta yabo, yabon da za a yi gare su, yabo ta magana, sannan kuma akwai ta yanda za a yaba musu ta sashin aiki, ta hanya biyu kenan. Yabo ta sashin aiki, Allah ya ba mu misalin sa a suratul Inshiqaq, inda ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Wannan hanya ce ta asana'ul fi'ili, wanda a ranar tashin kiyama a filin hisabi ana tattare, jama'a sun taru a wuri guda. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa ta hannun damansa, kana tsaye da sauran jama'a, babu wanda ya san ina makomarsa ya za ta zama, kana tsaye sai aka baka littafin ka ta hannun damanka. Wannan shi ake kira as-sana'ul fi'ili, hanya ce da Allah yake tsarkake ka. Wato da gani ka san ishara ce da cewa makomarka za ta yi kyau. Shi yasa Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Da zaran ya karɓi littafin ta damansa, to ya sani dama da sannu zai samu hisabin da za a yi masa, hisabi ne mai sauƙi. Alama ta farko kenan. Wanda duk aka bashi littafinsa ta hannun damansa, to ya samu wata hanya ta tsarkakewa. Bi ma'ana Allah ya tsarkake shi kenan, ya samu ishara, ya samu alama mai ƙarfi da take nuna makomarsa za ta yi kyau. Sannan kuma mutumin da ya tashi a filin hisabi fuskansa ka ganta fara, yawma tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
A ranar kiyama mutane suna tashi ne fuskokinsu iri biyu, wasu fuskokin farare, wasu bakake, Allah shi kare mu. Wasu farare ne. To wannan ita ma ishara ce, tana cikin as-sana'ul fi'li. Ka tashi a kiyama da ka dubi fuskar wani sai ka ganta baki kirin, amma fuskar ka sai aka ce ma ai fuska ce fara. Kaga wannan ma alama ce take nuna makomaka za ta yi kyau. A zo kuma a baka littafi ta damanka, alama ce take nuna cewa makomaka za ta yi kyau. To sannan a lokacin da aka zo yin hisabi, akwai as-sana'ul qawli, yabo da Allah zai maka ta magana. Bayan cewa an yaba ma aikinka a aikace, sannan kuma za a yaba ma aikinka ta magana. Hadisin yana sahihul Bukhari, hadisi na 2441, yana sahihu Muslim, hadisi na 2768. Safwan bin Muhrizin al-Mazini tabi'i ne, Allah ya ji kansa. Yace bainama ana amshi, wata rana ina tafiya ma ibn Umara, tare da Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yarda. Abdullahi dan Umar sahabin manzon Allah ne. Akhidhun bi yadihi. Tabi'i ne yake ba da labarin, ya ce wata rana da shi da sahabin Annabi Abdullahi bin Umar suna cikin tafiya, ya kama hannun Abdullahi bin Umar. Iz arada rajulun, sai ga wani mutum ya zo gaban su, bi ma'ana ya bijiro. Mutumin yana zuwa yana da tambaya. Bayan sun gaisa da Abdullahi bin Umar sai ya masa tambaya, ya ce masa innal yake tambayan Abdullahi bin Umar, ya ce kaifa sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi najwa. Ya tabbatar Abdullahi dan Umar sahabi ne, shi.
Shine yake tambayan sai ce, to tunda kai ka taba zama da manzon Allah, ka taba jin annabi yayi magana game da yadda Allah zai gana da bawa a filin hisabi? Yaya ganawar Allah za ta zama a filin hisabi? Domin kowane ɗan adam annabi ya tabbatar mana Allah zai yi magana da shi. Dukkan ɗan adam Allah zai yi magana da shi a ranar kiyama. Babu tafinta a tsakaninka da Ubangiji. Magana ce kuke kai da shi kai tsaye, in ji annabi Muhammad. Shi wannan mutumin yana tambayar Abdullahi bin Umar, to shin ka taɓa jin wani hadisin da ya bayanin yadda ganawar za ta zama tsakanin Allah da bawa? Faqala sai Abdullahi bin Umar ya ce, ƙwarai, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna Allah yudnil mu'mina, a filin hisabi Allah zai matso da mai imani. Allah zai matso da mai imani kusa da shi, matso wanda shi kansa Allah ya sanya za ta zama. Laisa kamislihi shay'un. Allah zai matso da mai imani, fa yadau alaihi kanafahu, sai Allah ya tsora mu mai imanin nan suturarsa, wa yasturuhu, sai Allah ya lulluɓe bawansa da sutura, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A wata riwaya ta Sayyidina Ali, annabi ya ce summa yaghfiru Allahu lahu, sai Allah ya gafarta ma bawansa a filin hisabi, ana hisabi. La yutli'u ala zalika malakun muqarrabun, babu wani mala'ikan da ya ga abin da ya auku tsakanin Allah da bawansa, wala nabiyyun mursalun, kuma babu wani annabin da aka taba aikowa wanda yake da labarin abin da ya auku. Daga Allah sai bawa. Allah zai matso da bawansa ya saka masa suturansa ya gafarta masa zunubinsa, ba wanda ya san tsakaninsu. A riwaya ta Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tazalu hasanatun tuqbal, ba za a gushe ba, za a kawo wani abu mai kyau da ya aikata sai a karɓa, wa sayyi'atun tughfar, idan an kawo mummunan abu da ya aikata a duniya sai a gafarta masa. Ana domin sai an ɗauko rayuwar kowane ɗan adam daga farkon ta har ƙarshe a filin hisabi. Ka shiga kaza, ka fita, ka faɗi kaza, ka kwanta a wuri kaza, ka ci kaza, duka sai an bi rayuwarka daga farkon ta har ƙarshe. Inda kai abu mai kyau a karɓa. Abu Huraira a riwayarsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda wannan mai imani yayi wani laifi sai Allah ya ce to ka shiga kaza, ka yi laifi, na yafi. Ba mala'ika da ya gani, ba wani annabi da ya gani. To duk sa'ilin da aka ce ka shiga wuri kaza, ka yi abu mai kyau, mun karɓa, sai a rubuta lada ne. Ka shiga wuri kaza, ka yi abu mara kyau, mun gafarta. Da zarar an ce mun karɓa sai wannan bawan ya faɗi ya yi sujjada. Da zarar an ce mun gafarta sai bawan ya faɗi ya yi sujjada. Fala yara al-khala'iqu minhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane suna kallon shi. Wannan yake nuna cewa ashe kana iya kallon wani ana masa hisabi. Fala yara al-khala'iqu minhu illa zalika, su mutane ba sa ganin wannan bawan yana wani abu a filin hisabi illa sujjada kawai, yana sujjada ya daga, yayi sujjada ya daga, yayi sujjada ya daga. Mutane na ta kallon haka hatta yunadi al-khala'iqu ba'dhum ba'dha, sai mutane sashin suna ce masashi, a wane duba fa, tuba li hadha al-abd, kai wannan bawa ya ji daɗi shi kan, ya Allah ya sauke masa, allazi lam ya'ti, ka duba fa kaga yadda yake sujjada, alama ce da take nuna wannan bai taba saba ma Allah ba. Sai annabi ya ce wala yadruna, ba su sani ba, ma qad laqiya fi ma bainahu wa bain Allah ta'ala, saboda duk filin hisabi daga mutane zuwa ga annabawa da mala'iku babu wanda ya san abin da ya auku tsakanin bawa da Allah a wannan lokaci, mimma qad waffaqahu alaihi, muwafaqar da Allah ya ma wannan bawa din. Thumma yaqulu li sayyi'atihi, bayan an gama ƙirga ayyukansa masu kyau, sauran zunubin da ya rage, maimakon ma a bi su ana kirgawa, sai Allah ya ce kuni hasanatin, duka zunuban nan gaba ɗaya na mai sheku lada. Zunuban ma gaba ɗaya sai a mai da su lada ne, duka sai a ƙirga a zuba mai a sikeli. A zawahid na zawahid zuhdi, littafin Ibn Ahmad bin Hanbal, shafi na 215, zaka samu wannan riwaya. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim, Allah ya ji kansa, hadisi na 150. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bir rajuli yawm al-qiyama, za a kawo mutum a ranar hisabi, fa yuqalu, sai a ce masa, sai a ce wa mala'iku uridu alaihi sigara zunubihi, ku ɗauko ƙananan zunubansa ku yi ta nuna mar. Allah sai ya hana a daina nuna masa manya. Wani kuma da Allah ya nufe shi da rahama kenan, sai ce wa mala'iku ƙananan zunubin da wannan mutumin yayi a duniya nake so ku nuna mar, amma manyan kar ku nuna masa. Wa tukhba'u kibaruha, sai a ɓoye manyan. Fa yuqalu lahu, sai a tambaye shi amilta kaza wa kaza kaza wa kaza, amilta yawma kaza wa kaza kaza wa kaza, ranar kaza ga watan kaza kayi kaza da kaza da kaza a wajaje kaza da kaza, haka ne? Salata marratin, a tambaye shi sau uku kowane zunubi.
Wa huwa yuqirru laysa yunkiru, sai wannan bawan ya ce haka ne ya Ubangiji, baya musantawa, ba shakka a ranar kaza ga watan kaza na yi laifi mai siffar kaza. Qala, ana ta ƙirga ƙananan, ana ta ƙirga ƙananan, wa huwa mushfiqun min al-kaba'iri, yana tsoron kada a tabo manyan, dan shi ya san abin da ya aikata ai. Mushfiqun min al-kaba'iri an taji'a, yana tsoron kada a kawo manya manyan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza arada Allahu bihi khairan, idan Allah yana nufin sa da alheri, qala sai ya ce utuhu makana kulli sayyi'atin hasana. Bayan an ƙirga ƙananan zunubin nan kaf, ba a taba manyan da yayi ba, ƙananan kurum za a ƙirga, sai Allah ya ce wa mala'iku to tunda kun nuna masa ƙananan nan, ku mai da su gaba ɗaya su zama lada. Sai a ƙirga yawan su, idan miliyan 1 ne sai a canza sun zama lada. Yana juyawa sai ga an tara su ta dama da shi, suna cikin nau'uka na lada da yayi, ta hagunsa ba komai. Yayi tunani ya gane zunubinsa ɗin nan ne ƙanana duk aka mai da su lada. Fa yaqulu hina qami'a, a lokacin da ya ji wannan kwaɗayi sai ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna li zunuban ma ra'aytuha hahuna, akwai fa wasu zunubai da na yi manya manya ni ban gansu ba a nan, tunda dai ana canzawa su zama lada. Qala Abu Zarr, sai Abu Zarr ya ce falaqai ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dhahika. Abu Zarr ya ce wallahi na ga manzon Allah ya fashe da dariya hatta badat nawajizuhu, har sai da haƙwaransa suka bayyana a lokacin da ya faɗi wannan magana. Sun matala, sannan ya karanta aya ta 70 ta suratul Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan.
من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce illa man taba, wanda fa ya tuba, wa amana wa amila amalan salihan, yayi imani kuma yayi aikin ƙwarai, fa ulaika, waɗannan, ashe duk inda ka kai ga imani dole sai ka mutu da zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata'un, dukkan dan adam da ka gani mai laifi ne, illa dai bambancin mai imani da waninsa, shi mai imani alherinsa ya rinjaye sharrinsa. To wanda Allah ya nufe shi da tuba ya imani ya aikin ƙwarai, fa ulaika, waɗannan a filin hisabi, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, Allah yana canza laifukan su ya maishe su su zama alheri, sai a maida su su zama kyawawan ayyuka a ba su lada a kai. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara mai yawan jin kai. Wa man taba wa amila salihan.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wa man taba wa amila salihan, wanda Allah ya nufe shi da tuba ya kuma yi aikin ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba, to hakika wannan ya tuba ga Allah wato makwarar tuba. Allah ka samu na cikin waɗanda za su yi tuba kafin mutuwa. A riwayar da take cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, a lokacin da Allah yake ganawa da wannan bawan a filin hisabi, fa yaqulu, sai ya ce a ta'rifu zamba kaza, bawa na ka tuna zunubin da kai kaza, a ta'rifu zamba kaza, ka tuna zunubin da kai ranar kaza mai kamar kaza? Fa yaqulu, sai ya ce na'am ay rabb, haka ne ya Ubangiji, na tuna. Hatta idza qarrarahu bi zunubihi, sai Allah ya tabbatar masa da zunubansa. Wara fi nafsihi annahu halikun, shi wannan bawan yana ganin cewa ya halaka. Bayan Allah ya tambaye shi ya ce ka tabbatar da wannan zunubi? Yace na tabbatar. Wancan fa ka yadda kayi? Yace na yadda. Wancan fa kayi? Yace na yadda. Duk an ƙirga, ya ce duk na yi ya Allah. Yana jira kawai a ce to ku jefa shi wuta. Sai Allah ya ce masa to satartuha alayka fid dunya, ka tuna a duniya na rufa maka asiri a lokacin da kake zunubi kaza, da na fallashe ka da ka wahala, sai na rufa maka asiri, ba wanda ya san kayi wannan zunubi daga ni sai kai. To yanda na rufa maka asiri a duniya, wa ana aghfiruha laka al-yawma, duk zunubin nan gaba ɗaya na gafarta maka yau. Fa yu'ta kitabu hasanatihi, sai a bashi littafin ayyukansa masu kyau gaba ɗaya. To wannan ita ce ake kira at-tazkiya, tsarkake wanda ake mabayi a filin hisabi kenan, banda mugun malami. Allah ya ce wala yuzakkihim, miyagun malamai da suka ɓoye gaskiya a filin hisabi Allah baya tsarkake su. Shi wannan mutumin kaji yadda Allah ya rufa masa asiri a nan duniya, a kiyamar kuma Allah ya gafarta masa. Abdullah bin Umar ya ce to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal kufaru, amma fa kafirai, wal munafiquna da munafikai, fayunada bihim ala ru'usil khalaiq, su kan za a yi shela ne Kafin a jefa kafiri da munafiki a wuta, sai an gaya ma duniya kowa ya ji. Wato sai an gaya ma duk halittun nan kowa ya ji, wanda duk yake filin hisabi sai an gaya masa. Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta inda Allah yake faɗan haka a suratu Hudu, yace: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Haka.
أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين.
Wannan ayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karanta ta dan ya tabbatar da yadda makomar kafiri da munafiki za ta zama a kiyama. Manzon Allah da kansa ya karanta da kafiri da munafiki. Sai Annabi ya karanta aya da take suratu Hudu, yace: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Waye yafi zalunci fiye da wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ta ga Allah? Wa yafi mugun malami zalunci wanda zai kirkira ƙarya ya shigar da ita cikin addini, ya ce Allah ne ya faɗa alhali Allah nan bai faɗa ba? Allah ya yi wannan tambayan a suratu Hudu: waman azlamu, wa yafi zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, fiye da mutumin da ya kirkiro ma Allah ƙarya ya ce Allah ya faɗa alhali Allah bai faɗa ba? Sai Allah ya ce: ula'ika, kaga waɗannan miyagun malaman masu ɓoye gaskiya, masu shigar da ƙarya a cikin addini, yu'raduna ala rabbihim, ana gindayo su ga ubangijinsu, ana kawo su wajen ubangijinsu a ranar hisabi. Wa yaqulu al-ashhadu, mala'iku da suka tsare ayyukansu a duniya, don kowane mutum akwai mala'iku da ke rubuta aikinsa. To mala'ikun da suka rubuta ayyukan waɗannan mutane su za su yi shela, duk mutumin da yake filin hisabi sai ya ji. Mala'ikun za su ce: ha'ula illazina kazabu ala rabbihim, kun ga waɗannan su ne malaman nan masharranta waɗanda suka yi ma ubangijinsu ƙarya. Ala, ku sani, la'anatullahi ala zalimin, tsinewar Allah ta tabbata ga azzalumai. Alladhina yasudduna an sabilillahi.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Alladhina yasudduna an sabilillah, mutanen banza waɗanda su suke hana mutane su bi addinin Allah, wa yabghuna ha'iwaja, ƙoƙari suke yi dai su ga addinin Allah nan ya karkace. Su himma su kenan, ƙoƙarin su kenan su ga sun karkatar da addinin Allah, suna ta fatan su bata addini. Wa hum bil akhirati hum kafiruna, kuma su kafirai ne game da lahira, masu musanta tsayuwar hisabi. Dan duk wanda ya san cewa za a tada shi bayan mutuwa ba zai yi haka ba. Wanda ya tabbata akwai wuta akwai aljanna, wallahi ba zai faɗa da addini ba. Sai Allah ya ce: ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء.
Me Allah ya ce?
يضاعف لهم العذاب، ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Sai Allah ya ce: ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi, su miyagun malaman nan ba su gagari Allah a duniya ba. Alhamdulillah, duk inda malami ya fanɗare, duk inda ya kai da ƙulla sharri ya ɓata addini, ba zai ci nasara ba. Lam yakunu mu'jizina fil ardi, Allah ya ce ba su ma gagari Allah ba a duniya. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, sannan ko ba su da wani koma bayan Allah din dai waɗanda za su jibinci ayyukansu. Sannan a kiyama yudha'af lahum al'azabu, za a ninninka musu azaba. Ma kanu yastati'una sam'a, saboda ba su kasance a duniya suna iya jin gaskiya ba, wa ma kanu yubsiruna, kuma ma ba su iya ganin gaskiya ba. Wanda Allah ya baka ilimi amma baka iya karanta gaskiya ba. Ulaika alladhina khasiru anfusahum.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ulaika alladhina khasiru anfusahum, kaga waɗanda suka yi hasarar rayukansu domin makomarsa wuta ne. Wa dalla anhum ma kanu taruna, sannan abin da suke ta kirkirowa na ƙaryan a lahira ya bace musu, ƙaryar ta ƙare. La jarama annahum fil akhirati.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ya ce babu makawa waɗannan a lahira su suka fi kowa hasara. Allah shi kare mu.
Innal ladina amanu wa amilu salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Innal ladina amanu wa amilu salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, wa akhbatu ila rabbihim, suka yi natsuwa ga ubangijinsu. Ba duniya ce take sa su natsuwa ba. Ta inda zaka gane bambancin malamin sunna da malamin banza kenan. Shi malami na sunna natsuwar da yake samu ta wajen Allah ne. Shi mugun malami ko duniya take bashi natsuwa. Muddin bai samu duniyar nan ba, bashi da natsuwa. Ulaika ashabul janna, wanda duk Allah ya bashi natsuwa game da addini, to wannan mutumin yana cikin yan aljanna, hum fiha khaliduna, suke dawama cikin ta. Allah ka samu ne. Masalul fariqaini kal a'ma.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع.
Hal yastawiyani
هل يستويان مثلا؟
abadan.
أفلا تذكرون؟
Masalul fariqaini, misalin ɓangare biyu ɗin nan, da mutanen kirki da mutanen banza, kal a'ma wal asammi wal basir wa sami, kamar wannan makaho ne kuma gashi makaho, sannan kuma gashi bai iya jin magana, bebe kurma yake ko, wal basir was sami, wancan kuma yana ji yana gani. Wannan bai ji bai gani, wancan kuma yana ji yana gani. Hal yastawiya ne masala, shin misalin yana zama ɗaya? Afala tazakkarun, shin ba ku yin tunani? Don haka malaman da duk suka ɓoye gaskiya makomarsu wutan jahannama. Allah kai mana tsari. Akwai malami ɗaya wanda zai ɓoye gaskiya kuma zai tafi aljanna. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3260. Yana cikin as-sahiha, hadisi na 929, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne ingantacce. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id ya ce na ji manzon Allah ya kulu yana cewa inna Allah la yas'alu al-abda yawm al-qiyama. Cikin mutanen da ake wa hisabi za a kawo wani malami, shi ma ya ɓoye gaskiya. Allah zai magana da shi. Ta ya kula, Allah zai ce masa: ma mana aka izra'aital munkara an tunkirhu? Me ya hana kamalan a lokacin da kaga ana barna ka faɗa barna ce, ka tsawatar, ka faɗi gaskiya? Sai annabi ya ce fa idza laqana Allahu abdan hujjatahu, idan Allah yana nufin wannan mutumin zai tsira, to sai Allah ya bashi damar faɗin amsa mai ta gaskiya. Kada sai ya ce: ya rabbi, ya Ubangiji, abin da ya hana ni faɗan gaskiya, to rajautuka, na samu kaina ne cikin hali biyu. Ina tsakanin miyagun shugabanni waɗanda za su cutar da ni in na faɗi gaskiya. Idan na faɗi gaskiya za su cutar da ni, in na ƙi faɗan gaskiya za ka yi min azaba. To tsakanin ku biyu ɗin nan da kai da su, sai na ga cewa kai ne wanda zan iya yin fatan ka gafarta min in na haɗu da kai. Domin kuwa da zan faɗi gaskiyan, su waɗancan ba za su saurara min ba. Amma in na ƙi faɗan gaskiyan saboda tsoron sharrin su, na tabbatar da cewa in na gamu da kai za ka yi min gafara. Sai Allah ya ce ku kai shi aljanna. Don haka wanda ya ƙi faɗan gaskiya don tsoron fitina, in yayi dace, don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza laqana Allahu abdan hujjatahu, ashe babu garanti sai yayi dace. Don haka ba a dogara da wannan. Allah shi kyauta ta ƙarshen mu. Karanta mana aya ta 175. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, miyagun malamai da suka ɓoye gaskiya su ne waɗanda suka amshi bata suka ba da shiriya. Sun amshi bata sun ba da shiriya. Wal azaba bil maghfira, sun amshi azaba sun miƙa gafara. Fama asbarahum ala nar, me yayi girman hakurin su akan wuta? Wato wannan wata magana ce, me yayi girman hakurin waɗannan mutane akan wuta? Wato kenan babu wanda azabarsa ta fita su a ranar tashin kiyama. Zalika bi anna Allah
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا بالكتاب لفي شقاق بعيد.
Aya ta 176, Allah ya ce zalika bi anna Allah nazala kitaba. Wato wannan bayanin da muka yi na makomar miyagun malamai, dalilin da yasa makomar malamin da ya ɓoye gaskiya take zama haka, bi anna Allah nazala kitaba, saboda Allah shi ya sassaukar da littafan nan, shi ya saukar da Taura, shi ya saukar da Injil, shi ya saukar da Zabur, shi ya saukar da Alquran. Wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin bai. Sannan su waɗanda suke sassabawa game da littafin nan, wato suna cikin wato saɓani wanda yake mai nisa daga gaskiya, wanda malamai suke cewa wannan aya tana tabbatar da cewa saɓani dai sharri ne a tsakanin mutane. Wani hadisi da ake cewa ikhtilafu ummati rahma, wai sabanin al'umma ta rahama ne, ƙarya ne. Hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Yana cikin ad-da'ifa, hadisi na 57, a mujallal na farko, shafi na 76. Duk wanda ya ce ma saɓani akwai alheri a cikin sa, ƙarya yake. Saɓani sharri ne. Abinda Allah ya tabbatar mana kenan. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangijinka yayi nufi da ya sanya mutane sun zan al'umma guda, da duniyan nan duka babu kafiri. Inda Allah ya nufi da kowa sai ya bauta masa yadda mala'iku suke. La ya'suna Allah ma amarahum, mala'iku babu wani mai saban Allah. To da Allah ya nufi haka mutane za su zama. Fala yazaluna mukhtalifina, tunda har kaga mutane a rarrabe to ba za su gushe ba ko suna rabuwa din, illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya masa rahama. Shi kam duk inda al'amari ya lalace yana gane gaskiya. Ashe saɓani makoransa sharri ne. Walizalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika. Makomar biyu ce, akwai wuta akwai aljanna. In ba a rabun ba, ba mai tafiya wuta kenan ko? Allah ka samu na cikin masu tafiya aljanna. Samu dakata haka. Akwai tambayoyi ko?
Malam, me hukuncin wanda yake azumi sai ya saci kayan da ba nasa ba kuma ya buɗe baki da shi?
To zunubi baya bata azumi, sai dai yana naƙasa ladansa. Dukkan wani zunubi, fasikanci gaba ɗaya, a matuƙar ba hadisi ne tabbatar da cewa wannan yana bata azumi ba, to fasikanci ko sabon Allah kamar yadda ya faɗa, sata bai bata azumi, illa dai yana naƙasa ladan azumin, har a waye gari ma azumin ya zama shirme. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Sau da yawa akwai mai azumin da ba shi da wani rabo game da azumin sa illa yunwa da ya sha da kuma kishi da ya wahala da ita. Ina da shi. Duba, muna yawan ba da misali da wannan littafin Fatawa Lajnati Da'ima, mujallal na 4, shafi na 140. Na.
Tambaya ta wace, assalamu alaikum warahmatullahi. Mutum ne wato yayi zina, bayan yayi zina kuma sai aka ɗaura musu aure bisa ga kuma tana ciki, bayan an ɗaura aure wata 2 sai ta haihu. To bayan haihuwan kuma sai suka cigaba da haihuwa da zama haka. Shin wa'annan auren wa ƴaƴan za su gado su ko su gado? Yana gado shi.
Wato an faɗi hadisi amma mutane suna neman bayani dalla dalla. Annabi ya faɗi magana, duk wanda ya yi zina da mace suka haifi ɗa, wannan ɗan ɗan zina ne. Sannan kuma wannan ɗan ba zai gaji ubansa ba, uban ba zai gaje shi ba. Akwai wanda ya isa yi kwaskwarima wa maganar manzon Allah? To me ma na maimaitawa? Duk yawan tambayan da za ka yi haka dai zan bar magana.
Allahu akbar. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai hukuncin wasu ba sa shan ruwa, wato an sai sun ji ladan ya kira sallah sannan suke yin buɗe baki, wasu kuma da sun ga ta faɗi sai su sha. Shin wane ne ke kan daidai?
Akwai majmu'u fatawan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallal na 25, shafi na 215, ya tabbatar mana da cewa abin da malaman suna suka ce, idan dai gudan rana ya bata, gudan rana tana da jikinta, to da zaran jikinta ya buya, lal humra, ba wai jan da ya saura ɗin nan ba, in dai jikin rana ya bace shikenan lokacin shan ruwa yayi.
Na.
Ko da ladan bai kira sallah ba. Amma Ladan yana kiran sallah ne saboda sanar da wasu mutane waɗanda su ba su da ikon ganin faɗuwar ranar, da kuma wanda ke cikin wani yanayi na jinya da sauransu. Saboda haka shi kansa muryar ladan, wato muryar ladan tana zama ɗaya daga cikin hanyoyi na gane cewa lokacin shan ruwa yayi. Saboda hadisin Annabi ya tabbata cewa ladanai su ne waɗanda Allah ya ba su amanan sahur na al'umma da kuma shan ruwa a lokacin azumi.
Na'am.
Amma bai nuna cewa sai an kira sallah sannan ake shan ruwa.
Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Malam, idan kafiri ya musulunta aka karanta mashi kalmar shahada, shin tilas ne sai an mashi wanka?
Ba an masa ba, tilas sai yayi wanka, wa zai masa? A gyara tambayan. Akwai muhawara tsakanin malaman sunna game da wanka na mutumin da ya musulunta. Wasu na cewa ba tilas sai yayi wanka ba. Wasu suna da yawa malamai suna cewa ba tilas ba ne wankan mutumin da ya musulunta. To amma magana mafi rinjayen dalili shine lallai tilas ne wanda duk ya musulunta sai yayi wanka. Mu duba Irwa'ul Ghalil hadisi na 128 da Nailul Awtar, littafin al-Imam Shawkani a mujallal na farko shafin na 280.
Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah yana sa a mana ƙarin bayani. Mutane suka taru suna karanta Alƙur'ani domin neman wata biyan buƙata. Bayan sun gama sai suka bayan sun kammala karatun sai aka yanka. Shin domin neman buƙatar ka tabbata, shin wannan ya daidai sunna?
Ko ɗaya, bid'a ne. Bid'a ne a sa wasu shi ma zaune su sauke Qur'ani a yanka wani abu. Duba fatawar lajnatu da'ima mujallal na 2 shafi na 482.
Allahu akbar. Tambaya ta ga wannan ke cewa, malam, don Allah ina son akwai wata addu'a da za a karantar da ni don ina neman aure don abun a samu da gaugawa.
Abin da duk ya shafi karantarwa nakan ce a je gaba malami. Amsa tambaya daban, karantarwa daban. Karanta mana na gaba.
Tambaya ta gaba ke cewa, malam, shin ya halatta mutum ya riƙe Alƙur'ani yana dubawa ga sallar nafila?
Mutum ya riƙe Alƙur'ani yana dubawa, shin ya halatta? Halal ne. An ka duba Sahihul Bukhari a juzuyi na farko shafi na 170 zaka ga labarin Aisha, Allah ya kara mata yarda, matan Annabi. A bayan zamanin manzon Allah akwai wani bawanta wanda shi yake limantanta a sallah tarawih. Shi wannan bawan nata bai haddace Qur'ani ba, Qur'ani yake ɗauka yana karantawa tana bin shi. In akwai wanda ya fi mu sanin sunna bai wuce matan Annabi Muhammad. Da dai laifi ne da ta hana shi ko? Ci gaba.
Tambaya ta biyu ce, shi ya dace mutum yana nan garin a zaune sai ya isar zakka ya kai ta a wani garin sai bayar?
Bai kamata mutum ya ɗauki zakka daga inda yake kai wani gari ba. Bai kamata ba. Mu duba Al-Mughni a mujallar na 2 shafi na 531. Amma in yayi kuma ba a cewa zakkansa ta ɓaci, zakkan ta yi. Bai dai kamata ba, ya saba ma sunna, amma don yayi ba a cewa ba zakkan.
Tambaya ta gaba ke cewa, malam, mene hukunci ya kamata yana da kyau yin mauludi da kuma ya ake yin mauludin?
Wato bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 400, a bayan rasuwar manzon Allah da shekara 400 aka fara yin maulidi. Wato wajibi ne kowane musulmi ya sani cewa ba shi da shugaba a addininsa in banda Annabi Muhammad. Don haka duk abin da za a yi da sunan addini to ka yi ƙoƙari ka samu hujjarsa daga manzon Allah. Me yasa? Saboda a kiyama ka samu lada a kai. Kada ku manta, Allah ne ya zaɓo annabi ya turo shi, ya ce je ka karantar musu addini na. Allah ya riga tuntuni ya rubuta wanda ya kaza ga ladansa, wanda ya kaza ga ladansa, to je ka karantar da su. Don haka sai annabi ya zo a matsayin bashiran wa nazira, ya faɗa wa mutane wanda ya kaza ya kaza an ce zai shiga aljanna, wanda ya kaza ya kaza kuma an ce zai tafi wuta. Annabi ya gama rayuwarsa, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Musulunci dai an gama, tuntuni an rufe, illa iyaka sai turo mana mala'iku ake kawai suna rubuta mana aiki, shin mun yi abin da annabin nan ya faɗa ko a'a? Ashe kenan in kana son ka samu lada akan wani abun da kake yin sa a yanzu, to ka tabbata fa yayi daidai da abin da annabin nan ya karantar, dan shi wanda zai baka ladan shi ya ce ayi. Idan kuwa annabin nan bai Bai karantar da shi ba, to kar ka yi tamanin za ka samu lada akan wannan aikin a kiyama. Annabi kafin ya bar duniya sai da ya gaya mana kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Manzon Allah ya gaya mana man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani abu wanda da babu a zamanin Annabi Muhammad ba za a karɓa ba in yayi shi da sunan addini. Ku lura da kyau, in fa da sunan addini aka yi, da sunan an yi ne don a samu lada, in babu shi a zamanin Annabi fa huwa radd, za a mayar masa abin shi, ba za a karɓa ba, babu lada. Shi ko abin da duk za ka yi ka samu lada, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa Annabi ya karantar da kai. Maulidi sai bayan mutuwar Annabi shekara 400 aka fara. Ka tambayi malamin da yake karantar da kai me tarihin maulidi, ɗauko littafi ya buɗe maka, shin yaushe aka fara, suwa suka fara, ya yi maka adalci ya gaya ma. Sai bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara 400 aka fara. Suwa suka fara? Sarakunan Alkahira da ake kiransu Alfatimiyun, wanda su kuma 'yan shi'a ne. Alfatimiyun 'yan shi'a ne. Sarakunan su suka kirkiro maulidin guda huɗu, ba ma ɗaya ba ne. Akwai maulidin haihuwan Annabi, akwai maulidin haihuwan Sayyidina Ali, akwai maulidin haihuwan Fatima, akwai maulidin haihuwan shugabansu sarkin ƙasan. Idan aka ce maka maulidi biɗa ne, ba a yi kuskure ba, saboda abu ne wanda yake daga bayan Annabi ya bayyana, kuma bai dace da sunnar Manzon Allah ba, domin daga cikin hanyoyin da mutum yake nuna wa Annabi ƙaunansa babu wani maulidi. Wajibi ne jama'a mu yi la'akari da ire-iren waɗannan abubuwa saboda kada mu wahal da kanmu, mu yi abu wanda a kiyama za mu samu rabo a kansa. Allah shi samu gani. A duba al-ibda fi madar al-ibtida shafi na 250, insha Allah zaka ga tarihin maulud da ma littattafai da dama, zaka gani da yaushe aka fara. Idan ka ce addini ne, to shin waɗanda suka rayu ɗin nan shekaru 400 kafin a fara maulidi, yaya kuma su soyayyan su ga Annabi take? Shekaru 400 misali, sahabban manzon Allah suka gama rayuwarsu ba a maulidi, tabi'ai su Imamu Malik, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i, waɗannan duk malaman da muke ji suke karantar da mu yadda ake alwala, yadda ake sallah, duka in dai yadda ake ibada ne, malaman nan da duk suka karantar da mu kabbu su taɓa yi ba. Hadisan nan da muke karanta su al-Imam al-Bukhari, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ahmad da sauransu, waɗanda duk suka rubuta waɗannan hadisai labarin yanda Annabi ya karantar da al'umma ba su ma san maulidi ba, domin lokacin da aka fara maulidi sai bayan mutuwansu da kamar shekara 200. To shin su da suka rayu ɗin nan, a kuma kai za ka amsa wa kanka ai. Manzon Allah ya yi tasiri da yanda suka nuna wa Annabi soyayya da kuma yanda ake nuna wa manzon Allah soyayya a bayan kirkiro maulidi, wanne fi dacewa? A kuma kai zaka amsa wa kanka ai.